Ciwon farfaɗiya, wato epilepsy. Ciwon farfaɗiya na daga cikin cututtukan da ke damun al'umma a wannan lokacin, duk da cewar akwai ingantattun hanyoyi na magance wannan ciwon a asibitocin da ake kira da neuropsychiatric hospitals. Ciwon farfaɗiya yana daga cikin neurological illnesses da suke faruwa sakamakon a matsaloli da ake samu a cikin ƙwaƙwalwa, wato electrical activities na brain ɗin wanda ke da epilepsy yana da bambanci da yadda yake ga sauran al'umma. A yadda ƙwaƙwalwa take aika saƙonta, tana amfani da wasu chemical messengers da ake kira da neurotransmitters, tana aika saƙo ta hanyar electrical impulses. So patient ɗin da ke da epilepsy, shi normal pattern na electrical impulses ɗin nashi yakan samu tangarɗa lokaci zuwa lokaci. So a lokacin da aka samu wannan tangarɗar, a lokacin yake samun a wannan attack ɗin. Wato a taƙaice, mai epilepsy yana rayuwarsa lafiya lau, duk lokacin da aka samu wannan tangarɗan electrical impulses, a daidai wannan lokacin kawai sai dai a ga ya faɗi. Idan komai ya dawo daidai kuma, sai ya ci gaba da rayuwarsa. Gaba kuma idan abin ya ƙara faruwa, ya kuma faɗuwa. Su waɗannan abubuwan sukan faru a rayuwar mutum. Misali, in ya faru sau ɗaya a rayuwar mutum, to akwai kyakkyawan zaton bayan wata 6 zai iya kuma faruwa. Idan kuwa ya faru sau biyu a rayuwar mutum, akwai kyakkyawan zaton zai ta maimaituwa a cikin rayuwarsa. Shine yasa duk sanda aka ga mutum ya yi farfaɗiya sau ɗaya, akwai buƙatar a kai shi asibiti. Ciwon farfaɗiya yana da dalilai da suke sabbaba shi, wato causes ɗinsa da yawa. Duk da cewar kamar yadda bincike ya tabbatar da cewar ainihin abin da ke janyo shi ba a san shi ba, wato idiopathic. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne ba a ilimin likitanci. Akwai cututtuka da yawa da exact cause ɗinsu ana ce masa idiopathic, amma akwai abubuwan da sukan sabbaba yiwuwar mutum ya samu farfaɗiya. Abu na farko shine abin da ake cewa genetic ko hereditary, ma'ana idan iyayen mutum sun taɓa yi ko kakanninsa sun taɓa yi, akwai kyakkyawan zaton shi ma a cikin rayuwarsa ya iya samu. Sai kuma abin da ake kira da head injury. Idan mutum ya taɓa samun wani rauni a kansa sakamakon ko buguwa ko faɗuwa daga sama ko accident da sauransu, musamman idan a familinsa akwai mai farfaɗiya, to akwai buƙatar a mai da kai sosai, domin akwai yiwuwar shi ma ya iya samun farfaɗiya a rayuwarsa. Adadin masu farfaɗiya, ma'ana yaya yanayinsa yake a cikin al'umma. Kamar yadda Epilepsy Foundation suka faɗa, akwai aƙalla mutum miliyan 50 a duniya da ke da fama da wannan larurar. Duk da cewar an ce waɗannan abubuwan da muka faɗa guda uku su ne suka fi sabbaba shi, genetic, head injury da kuma shaye-shaye. To akwai kuma waɗansu abubuwa da idan suka faru a rayuwar mutum, musamman a farkon rayuwarsa, akwai yiwuwar nan gaba ya iya samun wannan ciwon na farfaɗiya, kamar irin su a haifi mutum da ɗan ƙanƙanin jiki, abin da ake cewa low birth weight, kamar kuma irin su mutumin da aka haife shi bayan an sha wahalar naƙuda, shi ma yana iya exposing mutum a ya samu farfaɗiya a nan gaba, kamar wanda yaron da ya yi meningitis, wato sanƙarau, shi ma nan gaba yakan iya samun farfaɗiya. Haka kuma wanda ya taɓa yin jijjiga kowace iri ce a lokacin jarintaka, shi ma akwai kyakkyawan zaton a rayuwarsa zai iya samun farfaɗiya. To farfaɗiya tana da bambanci da sauran cututtukan da akan yi jijjiga. Sakamakon misali, akwai cututtuka da yawa da kan sa a yi jijjiga kamar yadda muka faɗa, kamar ko zazzaɓi idan ya tsanani, musamman ga yara, yakan iya sa su jijjiga. Mata masu ciki sukan iya yin jijjiga wanda ake kira da pre-eclampsia, ko bayan sun haihu shi ma sukan iya yi. Amma ta inda za a bambance shi da mai farfaɗiya shine, su farfaɗiya takan bi waɗansu matakai lokacin da mutum zai farfaɗiya. Duk da cewa kai kana tare da mai farfaɗiya a kasuwa ne ko a masallaci ko a ina ne, kawai gani zaka yi ya faɗi. To amma kafin ya faɗin akwai stages guda huɗu da yake bi. Stage na farko ana ce masa warning, zai ɗan ji alamun warning, amma ya danganta daga mutum zuwa mutum. Wani warning ɗin nasa bai kai ya ɗau kowane irin mataki ba, saboda kawai zai ji kamar an haska masa fitila ne a idonsa. Da an haska masa wannan fitilar, kawai sai dai ya ji ya faɗi. So kaga ba wani abu da zai iya yi. Wani kuma zai ɗan iya jin kamar ciwon kai na ɗan wasu 'yan mintuna, wannan kaga zai iya yin wani abu. Za ga akwai wanda in ciwon zai same shi yakan iya sani, sai ya ga ya je ya kwanta har ya samu wannan a jijjigar. Akwai kuma wanda shi kuma kawai zai ji wani ɗan confusion ne, ya rasa me yake masa daɗi. Wannan shine alamun warning ɗinsa. Daga nan babu interval a tsakani, kawai sai a shiga stage na gaba da ake cewa tonic. Kawai gabaki ɗaya voluntary muscles na jikin mutum za su ƙanƙandare, kawai sai dai mutum ya ƙandare. To ko a tsaye yake ko a me yake, kawai zai kifa ne ko ta wani ɓangare. So idan wannan abin ya faru, sai kuma jijjiga, zai ta jijjiga, zai ta jijjiga. Bayan ya gama jijjigan kuma mafi yawansu sukan yi fitsari. So fitsari yana daga cikin abubuwan da suke ɗan bambance shi da sauran cututtuka. To duk wanda kuma yake da farfaɗiya, akwai waɗansu sharuɗɗa da ƙa'idoji da ake sa masa A karan farko kafin daga baya a ce masa ya ci gaba da yi, musamman wanda ma bai fara zuwa asibiti ba ko kuma bayan ya je asibitin ba a ga abin da ake buƙata ba tukunna. Kamar na farko, ba a son ya dinga tuƙa mota, saboda yana cikin tuƙin nan idan ya samu attack zai iya rasa ransa ko kuma ya kashe waɗansu. Ba a so ya je ya duka swimming a cikin swimming pool misali, ko kuma ya je gulbi ya yi wanka da sauransu, saboda idan attack ɗin ya same sa a ciki zai rasa ransa. Ba a son ya je bakin rijiya ɗiban ruwa, ba a son ya je bakin wuta da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. Sannan kamar yadda muka faɗa a cikin course ɗin, ba mu ce ciwo ne da ake ɗauka daga wani zuwa wani ba. To al'adar da muke da ita na cewa idan ka taɓa mai farfaɗiya kai ma za ka iya ɗauka, ba haka ba ne ba. Idan ka tarar da mutum ya yi farfaɗiya, akwai buƙatar a taimake shi. Taimakon da za a masa shine, matakin farko shine a inda ya faɗi za a kalla. Idan mutum ya yi farfaɗiya ya faɗi, za a duba yanayin gurin ne a ga akwai wata ƙa'ida ta asibiti da ake cewa "Remove the patient from source of danger" ko kuma "Source of danger from the patient". Sai ka kalla in a tsakiyar titi ya faɗi, ai ba za a iya ɗauke titi ba, sai dai shi a ɗauke shi. So za a gaggawa a ɗauke shi a mai da shi gefe. Kamar yadda na faɗa, taɓa shi ba zai ba wata matsala ba ce ba. Amma idan a gefen wuta ya faɗi ko a gefen abu mai kaifi, sai a duba wanne ne zai fi sauƙin janyewa, a dai janye shi daga jikin abin da zai iya masa lahani. Sannan zaka bar shi ya yi jijjiga freely. Ba a son ka ce zaka sa wani abu ka matse shi kar ya jijjiga, saboda in kai wannan zaka iya karya shi. Abu na gaba, zaka duba rigarsa, idan ta shaƙe shi sai kai sauri ka ɗan ɓaɓɓalle maɓallan. Wandonsa shi ma in ya ɗame shi zaka ɗan saka masa shi. Sai kuma idan an zagaye shi sai ka hana, ba a son a kewaye shi saboda ana buƙatar ya sami iska sosai a lokacin. Idan ya gama, akwai wani abu da suke yi ana kiran shi da somnambulism, shine mutum kamar ya farka amma kuma ba farkawa ya ba. In ya farka daga farfaɗiyan, akwai buƙatar ya ɗan zauna tukunna, ya ɗan yi 'yan mintuna a gurin kafin ya ci gaba da rayuwarsa, domin idan yana tashin nan ya tafi, to kamar wanda yake bacci ne yana tafiya, ko menene ya taho ba zai gan shi ba, zai iya faɗuwa a lokacin. So akwai buƙatar a masa wannan taimakon. Sannan abu mafi muhimmanci, a gaya masa ya je asibiti, akwai magunguna wanda insha Allah idan aka ɗora shi a kai komai za a samu waraka insha Allah. Wannan shine.